A taya ni figa uwar miji ta zama zakara, ko kuma a taya ni figa uwar miji ta zama kaza. A irin wannan karin magana ana iya samun manufa ta yadda idan mutum ya ji wani labari na ban mamaki ko na ban al'ajabi ko ban haushi da takaici, kuma yana buƙatar mutanen da ke kusa su saurare shi, wato su ji su ma irin abin da ya ji ko kuma su ga irin abin da ya gani dangane da wani al'amari da ya faru tsakanin shi da wani ko tsakanin shi da wasu. To yakan iya ayyana wannan karin magana domin jawo hankulansu, wato su ma su ga irin abin da ya faru da shi ko irin abin da ya ji. To musamman irin wannan al'amari yakan kasance ne abin takaici, wato abin ban haushi, abin ban tsoro, duka yana iya faruwa a haka. Misali, kamar mutum ne yake da dukiyarsa, mota ce, gida ko kuma dukiya ta kuɗi, sai ya ba ma wani rance ko jingina ko kuma adana. Ga shaidu, ga komai da aka ajiye, aka ƙulla yarjejeniya. To amma da lokaci ya yi sai mutum ya zo ansan dukiyarsa, ƙaddara a ce gida ne. To da mutum ya zo ya ce, to yanzu jinginar da muka yi a kan gidan nan da na karɓi naira miliyan 10 a hannunka, to yanzu ga miliyan 10n ka na dawo maka da su, ka ba ni takardun gidana. Sai wancan mutumin ya ce a ina aka yi haka? Shi abin da ya sani an siyar mishi da gida miliyan 10, alhalin wannan gida ya kai miliyan 50 ko sama da haka. Aka yi aka yi, shi wancan mutumin ya tubure, ya ce sam shi fa cinikin gida aka yi, aka ba shi takardun gida a kan miliyan 10. Shaidu sun zo sun tabbatar da cewa jingina aka ba da, ga shi a rubuce, amma ya ce sam shi bai san da haka ba, wannan rubutun ma bai san da wannan rubutu ba, shaidun ma bai yarda da su ba. Duk wata alama da ke nuni ga cewa bai da gaskiya ya kau da kai, ya toshe kunnensa, ya rufe idonsa a kai, ya nuna cewa shi atafau shi ke da gaskiya. To don haka mai wannan gidan zai iya cewa ku taya ni figa wai uwar miji ta zama zakara ko ta zama kaza. Tare da sauran misalai da duka za su iya biyo bayan wannan dangane da irin falsafar da mutum yake da ita ta fuskan gano ma'anonin da ake iya samu a karin magana. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za ku ji wani sabon karin magana. A huta lafiya, tare da fatar za a yi liking, sharing da kuma subscribing.